A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna nan wannan makaranta ta da ke nan titin GRA, makarantar gidan marigayi Alhaji Tukur Mai Bulo, wanda ake gudanar da hidima ta sauka Alkur'ani mai girma, wanda kimanin ɗalibai 27 tsakanin maza da mata suka haddace Alkur'ani, kimanin guda 100 su ne wanda suka hatama, wato suka sauke Alkur'ani. Za ku ga yadda wannan biki zai kasance a wannan gida mai albarka na gida Alhaji Tukur Mai Bulo, a wannan makaranta da ake gudanar da wannan hidima yau, da take da kimanin ɗalibai kusan 1,500, wanda an yi aidin dami da yawa tun daga harshen Larabci da sauran abubuwa na banin burgewa a cikin wannan makaranta. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan ƙasaitaccen hidima ta kasance a wannan gida, wannan makaranta mai albarka, tare da ni Ahmad M Jalo daga wannan tasha ta mai albarka, Mai Biredi TV. A da farko za ka gabatar da cikakken sunanka da makasudin shigo ka a cikin wannan hoto da muke ganin ka yanzu.
Assalamu alaikum, sunana Murtala Muhammad Bello. Kamar yadda ka gani ko kake gani, ina cikin farin ciki kasancewar a yau a wannan rana a wannan makaranta, a irin a ce yarinya da take gabanka ta haddace Alkur'ani mai girma ba ƙaramin abu ba ne. Don haka yau Juwairiya ta haddace Alkur'ani mai girma, Hamza ya sauke Alkur'ani mai girma, ga kuma Umar. Wannan abun farin ciki ne gaskiya, ba zan iya misalta farin cikin da nake ji ba. Ina roƙon Allah ya nuna ma sauran 'yan bayan su ma su samu su haddace, kuma Allah ya sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya makaratun su duka albarka. Na gode ƙwarai, assalamu alaikum.
Malamai su tsada wannan abu kuma mu ga ganin hukumar makaranta ko malamai za su ci wannan abu, mu dai gare mu ko ya yi haka nan su ci shi halas sun ci.
Gaskiya ne, ƙwarai, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Saboda mu yi ta aikin da suka tsakani da Allah, malaman makarantar nan da zuwa shugabannin dukkan su suna tarayya ne da mu akan yi fi sabilillah, ba wani muna biyan su ba ne, suna yin yi fi sabilillah. Saboda ko su sun ce a kawo wani abu don ya taimaka musu, ya ƙarfafa musu gwiwa, ba zai zama abin tsoro ba. Saboda haka ina fatan don Allah uwaye su san cewa abun nan su ɗauka ma taimakon an kai cewa ka kawo 500 bayan wata 3, ba wata ba, kullum ba, ba sati ba, ba wata ba, sai bayan wata 3 ka ba da 500 ɗanka yana kanta. Tsakani da Allah, ko ba karantar da shi aka yi ba, an ka ce za a riƙe maka yaro kwana 3 a cikin sati tun daga ƙarfe 2 har ƙarfe 8 na dare, kwana 2 tun daga ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 8 na dare, ko ba a koyar da shi komi, ya kamata ka jinjina mu yi maka wannan aiki. An kalli an tsare maka shi wuri guda, a yi sallah tare da su, ana nan tare da su, duk abin da suka yi malamai suna tare da su, suna tarbiyyantar da su, su karantar da su. To menene malami zai cewa kamata ka ji ƙarshen abin da ka cewa shi za shi da shi ba ta makaranta ba ne? Don Allah a yi ƙoƙari a mu ɗauki wannan abu babban sheɗan yana shiga cikin ayyukan mu don buƙata mu da su ba. Mu yi ɗauka sadaka ce za mu ba da, ko su za su ci shi haƙƙin su ne, ko abin da ya haka nan za su ci. Tsakani da Allah ba ke wanda duk yake da kishin addini, don an ce ya kawo wani abu da za a yi a makaranta, ko ni za a yi da shi, ya ɗauka sadaka ce zai ba a yau ba ta mai tarayya da masu yin abun nan cikin lada. Haka abin da ake cewa a kawo na walima, shi ma ai an sani abin da aka ansa nan makaranta rabi ne akan kowace makaranta abin da suke ansa. To idan mutum ya ce zai yi abu fi sabilillahi, an ce kai da aka abun nan don ka ko da kai da aka yi da kai shi ko ai an taimaka maka, kuma an ƙyale ka an ce ba a son komai naka, ba taimake ka ba. Saboda haka akwai sakataren makaranta yana wata magana da ka bani sha'awa, kullum muka zauna muke sai ya faɗi waɗannan kalmomi. Kullum zai ce yana gode ma Allah Maɗaukakin sarki shi dai da ya sa har an ka jawo shi an sa shi cikin irin wannan alheri. Ashe ku wannan tunani da muna da irin tunanin shi, mu kanmu za mu ce ga namu a yi tarayya da mu cikin wannan aiki. Saboda haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu muhimmancin aikin karantar da addini, mu daraja, mu girmama masu karantar da addinin don mu taimake su. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Subhanakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Za ku yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب.
ذلك الكتاب لا ريب.
فيه هدى للمتقين.
فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
Da farko ya sunanki?
Sunana Juwairiya Musa, Juwairiya Musa Jabi.
Na'am. Menene ake gudanarwa a wannan makaranta yau?
Yau ana gudanar da walima ta saukar da ɗalibai da waɗanda suka haddace.
Walima ta sauka Alƙur'ani mai girma ko?
Eh.
Da kuma hadda. To ke wani ɓangare ciki a cikin wannan hidima da ake yi?
Ina ɓangaren tahfiz, wato haddacewa.
Na?
Ina ɓangaren haddacewa.
Kin haddace? A to wani farin ciki kike da shi yau Allah ya nuna maki kin haddace Alƙur'ani mai girma, kika ji a rayuwar yau?
Insha Allahu. Gaskiya yau ina jin farin ciki sosai wanda ban taɓa ji nai ba. Ina jin farin cikin da ban taɓa ji nai ba gaskiya da yau ban da damuwa, na dai ji daɗi sosai.
A rayuwarki lokacin da kika tashi, menene wani zuri kika tashi shi a rayuwarki kina so ki kasance?
Gaskiya ina so in kasance akan hidimar addinin Musulunci.
Daga murya.
Ina so in kasance akan hidimar addinin Musulunci.
Hidima addinin Musulunci ko? Sai ga shi yau Allah ya nuna miki haddace Alƙur'ani. Kin taɓa tunanin cewa za ki haddace Alƙur'ani tashi ki?
A'a, gaskiya ban taɓa tunani ba.
Wane tsari kin ka ɗauka lokacin da kike gudanar da hadda? Wane irin abubuwa ne suka taimaka maki lokacin da kike gudanar da hadda Alƙur'ani? Da mi da mine ne kin ka yi wanda ya taimaka maki lokacin da kike ya taimaka miki har kika haddace Alƙur'ani?
Gaskiya akwai mai da hankali kuma da ɗaukar niyyar da ka yi cikin rayuwarka.
Mai da hankali da mi?
Da ka sa abun ga ranka.
Da kuma mi? Idan aka ce ki ba da shawara, ki ba masu son su haddace Alƙur'ani shawara, wace shawara za ki ba su domin su yi nasara su haddace Alƙur'ani?
Ina ba su shawarar da su mai da hankali su ma su ƙara dagewa.
Cikin Alƙur'ani lokacin kike hadda akwai wani ɓangare ne hi wahalar da ke? 20 na farko ko 20 na tsakiya ko 20 na ƙarshe, wani ɓangare ne kika yi shan wahala lokacin da kina haddace?
Gaskiya 20 na tsakiya.
Na tsakiya. To wace sura ce ta baki wahala lokacin da kike hadda? Wadda ba za ki mance da ita ba lokacin da kina hadda ta baki wahala? Na Suratul Nur ita ce ta baki wahala wadda ba za ki taɓa mancewa ba.
Nur, Nur.
To ya kike jin ta a cikin ranki yanzu a cikin karatunki?
Gaskiya ina jin daɗinta sosai.
Akwai matsala a wurin karanta ta koko? Za ki karance ta lafiya ƙalau ko?
A'a ba. Insha Allahu.
To wane godiya za ki ga 'yan uwa da abokan arziki da iyaye da suka yi tsaye domin ganin cewa an yi wannan hidima kuma sun taimaka maki har kika kawo matakin da kika kai a yau?
So ina godiya ga iyayena da abokan arziki da waɗanda suka taimaka min har na kawo wagga rana. Alhamdulillah, ina godiya gare su.
Da farko za ka gabatar da sunanka.
Farko dai suna na Hamza Musa, Hamza Musa Jaɓi.
Kalli kyamara. Masha Allah. Wane farin ciki kake da shi a yau Allah ya nuna ma kana cikin wanda ake hidima, sannan wani ɓangare kake haddacewa ko sauka?
Hadda sauka.
Ɓangaren sauka kake?
Eh.
To wani farin ciki kake ji yau ranar da Allah ya nuna ma ka sauke Alƙur'ani mai girma, babban mu'jiza ta manzo Allah?
Wallahi ina jin daɗi sosai.
Wata shawara za ka ba ga ɗalibai irin kawai na su mai da hankali akan abin da ya shahi karatu Alƙur'ani da tasirin karatu Alƙur'ani?
Ina ba su ina taimakon su da cewa su mai da hankalinsu don Ƙur'ani mai girma Al'aziz ne, mabuwayi ne.
To wace godiya za ka ma iyaye da suka taimaka ma da abu ƴan uwa da abokan arziki kuma suka zo wurin hidima da iyaye suka taimaka ma wurin ganin cewa ka yi wannan nasara ta kammala karatu Alƙur'ani?
Gaskiya na gode da abokaina da 'yan uwana da dangina, ina godiya da sosai sosai, da wanda ya halatta da wanda ma bai samu halatta ba. Ina godiya.
Da farko ya sunanka?
Umar Sani Jabi. Umar Sani Jabi.
Kaka, ana hidima Alƙur'ani a yau, wani ɓangare ka ciki, hadda ko sauka?
Sauka.
Wani farin ciki kake da shi a gurguje na yau Allah nuna ma ka sauke Alƙur'ani?
Ina cikin farin ciki. Ina cikin farin ciki.
Da wannan sauka da Allah nuna ma ko?
Eh, eh.
To wace shawara za ka ba 'yan uwa ɗalibai masu ƙananan shekaru irin ka na su mai da hankali karatu su ma sauke Alƙur'ani?
Su mai da hankali su ringa zuwa makaranta. Shi.
To masha Allah. Me ya sunanka?
Faruk Murtala Muhammad.
Ka ɗaga murya.
Jeffy.
Me ya sunanka?
Faruk Murtala Muhammad Jaɓi.
Masha Allah. Me ka zo yi ga makaranta yau?
Walima Sa'an.
Ban ji ba, daga murya kace?
Walima Sa'anti.
Walima sa'an ta ka zo? Kana so Allah ya nuna ma kai ma ka sauka Alƙur'ani ko baka so?
Ina so.
To yanzu mi alƙawalin mi kama baba cewa za ka yi karatu, za ka yi karatu ko ba ka yi? Eh?
Ina yi.
To in kai girma so ka kai ka sauka Alƙur'ani ko so ka kai ka haddace?
Son nake in haddace.
Ban ji ba.
Son nake in haddace.
To likita za ka zama ko mi za ka zama in ka haddace?
Soja.
Na'am?
Soja.
Soja ne? To Allah Ubangiji ya ma albarka ko? To wace addu'a za ka yi ma masu karatu? Allah ya musu mi? Allah ya ba su sa'a.
Albarka.
Eh?
Allah ka musu albarka.
Allah musu
albarka.
To ya yi daidai, Malam Faruk kenan, muna godiya da wannan tattaunawa da ka ba mu lokaci muka yi tare da kai.